Shi kuma mutumin banza lokaci iyaye annabi ce za a turo da mala'iku na wuta na bagin da alkahunin wuta za su sabko iya kallon su ta ko'ina, zai zo suna nan da ƙarfi cikin bala'i ya meka hannunsu, shikenan suna sama ta ɗaya ma za a ce ina ba ƙoha, babu ƙoha, ta yi da shi wuta ƙasa. Shi bisa ga ta ɗaya ma ta biyu ta bakwai aka maido shi tambaya, ana tambaye man rabbuka. To shi ho irin kaga wancan mai imanin ta rabbi Allah, to shi kuma wannan ina gangare ba ta mana kamata duniya ba, ina gangariya man rabbuka, ha ha la adari, bai sani ba, bai ba da masa. Allah ta wudur da zalimi bai ba da masa. Ma dinuka, ha ha bai sani ba. Annabinka, ha ha. Wata ruwa annabi ya ce, albarka ta fitar da ruwa cikin hakamar da naizu, annabi ya ce a lokacin da aka yi tambaya ta farko ma, ha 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 ban sani ba, la dalaita wala a ba sani kun ba tambaya. Annabi wani mala'ika zai buga mai wata guduma, ya ce guduman inda za a buga ma dutse da ya narke can kun ba a mutuwa, za a bige ki sai ya bace cikin ƙasa, ya bace cikin ƙasa, a maido shi a sake jibgan shi. Allah kiyaye. Yan wa a taƙaice mu ƙoƙarin gyara. Allah tabbatar da mu akan imani.
Amin.
Allah sa an mun zo mutuwa mu cika mutuwar imani.
Amin.
Muna fata don suka shirya wannan muhadara, 'yan ƙungiya ta jami'a da sauran abokansu, Allah ba kowa ladan shi.
Amin.
Kuma daidai kin Allah ba mu ladan gaba ɗaya, kuma ku da gafarta mana. Allah ya haɗa mu a nan, muna fata Allah haɗa mu gidan aljanna firdausa gaba ɗaya.